Cikin Ahlul Baitin Rasulillah.
Muna da manzan Allah, muna da Ahlul Baiti, muna da Almahdi a cikin Ahlul Baitin Rasulillah.
Muna da manzon Allah, muna da Ahlul Baiti, muna da Almahdi a cikin Ahlul Baitin Rasulillah.
اللهم صل على محمد وآل محمد. To za mu gayyaci Maulana Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Muhammad Nur Hafizahullah dan ya gabatar da jawabinsa masu albarka. Falyatafaddal masbuqan bi salati ala Muhammad wa ali Muhammad bi a'la al-aswat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. ثانيا بحب صاحب العصر والزمان. اللهم صل. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على خير خلقه حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أسر الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم أعطني بصيرة في دينك وفقها في حكمك وكفلين من رحمتك وورعا يحجزنا المعاصي. السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya matuƙa wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan guri, shine mahalicci mai kowa mai komai. Muna maraba da dukkanin mahalarta wannan taro din, faro daga manya-manyan baƙi da iyayen da mahukunta da jami'ai da sauran wayanda suka zo daga garuruwa na nesa da na kusa da ma'abutan ma wannan gari mutanen Dawanau. Muna maraba da dukkanin wayannan mata da maza, manya da yara. Muna muku godiya da halartar taron sahibul asri wa zaman. Assalamu alaika ya Aba Salih al-Mahdi, ajalallahu laka al-faraj wa sahhala makhrajak. Riwayoyi da ayoyi daidai gwargwado sun yi magana dangane da wannan zama da muke yi a yau, wanda akwai ɗan saɓani kaɗan dangane da an haife shi ba a haife shi ba, amma dai al'ummar musulmi gaba ɗaya muna da wannan sakafa ta Mahdi mai dogon zamani. Muna da wannan ilmantarwa ɗin, muna da wannan masaniya ɗin ta cewa kafin ƙarshen zamani Allah ta'ala zai kawo wani muslihi, wani mai ceto, wani munkizi, wani mai zaya wanda zai ceci al'umma daga cikin rashin daidaito, daga cikin rashin adalci, daga cikin matsaloli da suka addabe mu, suka dabaibaye mu. Wannan munkizi ɗin, wannan muslihi ɗin zai zo domin ya cetar da mu. Sakona na farko zai shafi 'yan wasu darussa dangane da wannan munkizi ɗin wanda zai zo, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maganar ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون, cewa Allah ta'ala ya rubuta ya kaddara a sawa'un zabura na Annabi Dawud ko dukkanin littafa zubur cewa wannan ƙasa ɗin ibadiyar salihun, bayan Allah na gargaru, bayan Allah salihai su ne za su gaji ƙasa, su ne waɗanda a ƙarshe za su zamanto masu ba da umarni, su ne waɗanda za su zamanto masu gyara al'amura wa halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mufassirai za su ce har yanzu dai ba a gani ba, wato na alkawari ɗin bai cika ba, la'alla sai can gaba Allah ta'ala zai bayyanar da wannan lamari.
Manzon tsira salamullahi alaihi, tsira da aminci tabbata a gare shi, wanda ya zamanto shugaban dukkanin talikai, shugaban dukkanin annabawa da salihai, shugaban dukkanin mursalai, sai ya zamanto ya ɗora mu akan shimfiɗa dangane da wannan munkizi da muslihi wanda zai zo, wanda a cikin riwaya law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun wahid la tawwala Allahu dhalika al-yawm hatta yakhruja rajulun min zurriyyati, bisa ga dai wasu ta'biri da suka zo a riwaya din, yamla'uha adlan wa qista kama muli'at zulman wa jawra. Saboda muhimmancin zuwan Imamul Hujja, manzon tsira yake cewa koda duniya an kusa naɗe ta, koda yini ɗaya ne ya saura a wannan duniya ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya daɗa tsawaita wannan yini ɗaya ɗin har sai wannan munkizi ɗin, har sai wannan muslihi ɗin, har sai Imam Mahdi ya bayyana domin ya cika ƙasa da adalci da daidaito bayan cika ta da zalunci da rashin adalci. Manzon tsira yana yi mana albishir, yana kuma tanadan mu domin mu tarbi wannan jika ɗin nasa, wanda shine jika na tara daga 'ya'yan Imam Hussein salamullahi alaihi, shine wanda yake ɗan Imam Askari, wanda nasaba sun tabbatar da haihuwa ga Imam Askari a irin wannan rana ɗin, wato 15 ga watan Sha'aban a shekara ta 255. An yi haihuwa a irin wannan lokaci, kuma sai ya tafi ga gaiba ya faku. Yaushe ne zai dawo? Menene sharuɗan dawowarsa? Malamai kuma sun yi sharhi daban-daban. Mafi ƙarancin abin da ake buƙata, mu tanadi kanmu domin tarban wannan shugaba wanda Allah ya aiko mana shi. A wata aya din Allah ta'ala yake cewa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum al-warithin. Allah ta'ala yake cewa yayi nufi, irada ta sa kuma kun fayakun ne, babu saɓani akan irada ta sa. Menene nufi? An namunna ala allazina stud'ifu fil ard, wayannan da suka zamanto an raunanar da su a doron ƙasa, waɗannan marasa galihu a doron ƙasa wayanda ake raina musu, Allah ta'ala yana so ya mana imtinan, yana so ya arzuta mu, yana so ya ba mu ɗaukaka, yana so ya ba mu tukwici. Menene tukwici da zai yi mana? Najalahum a'imma wa najalahum alwarisin. Allah ta'ala zai sanya su su zamanto imamai ne, su zamanto su ne shugabanni, kuma su zamanto su ne waɗanda za su gaje ƙasa. Su wannan shine Imam Mahadi a taƙaice daga Alkur'ani. Ya rage menene abin da ya tsoro akan mabiya Imamul Mahadi, masu son Imam Mahadi da sunan mu da shi'an mu, ko da ka yadda an haife shi ko kuma kana jin zai dai bayyana ba a haife shi ba, menene tanadin da ya kamata mu yi domin zuwansa da mahukuntanmu da sauran wayanda ake hukunci a kansu? Abun buƙata shine mu kamanta adalci, mu yi ƙoƙari mu gyara Imam Mahadi guri, mu yi ƙoƙari mu rage matsaloli da Imam Mahadi din za su zamanta sun hana shi bayyana. Sawa'un kai ɗan Shi'a ne, kai ɗan sunna ne, sawa'un a gidanka ka kamanta adalci, ko a ofishinka ka kamanta adalci, ko a unguwa, kowa gwargwadon nasa kame din. Ba sai na daga ido na ce shugaban ƙasa shi kaɗai, ko na ce gwamna, ko na ce chairman. A ni ma magidanci, ni ma wanda nake da ofishi a guri kaza, ni ma wanda nake da shugabanci ko na matasa ko kuma akan yara ko akan iyalaina, ni ma ina da tanaji da zan iya wa sahibul asr, ina da tanaji da zan iya wa imamul hujja, ina da shimfiɗa da zan iya masa har shiga sahun waɗannan da ake kiransu muwassi'un. Ya zamanto a kullum abin na ƙwanƙwasa min ƙwaƙwalwa cewa ya idan Imam Mahdi ya zo, ina cikin mataimakansa ko ina cikin waɗanda zai yaƙa? Dukkanin mu insha Allah muna cikin mataimakansa. To da menene? Da ƙoƙarin kamanta adalci.
Daga cikin sakonnin da nake so in isar anan shine abin da ya shafi saƙon haɗin kai ga dukkanin ɓangarorin da muke da su a cikin al'umman Shi'a ɗin ko al'umman Sunna ko al'ummar ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Wato zan faro da 'yan jafarinmu da muke tare a cikin mazhaba. Yana da kyau a sami buɗaɗɗiyar zuciya, yana da kyau mu sami kyakkyawar fahimta, yana da kyau mu sami kusantar juna. Muna iya tuna usbul wahda da Imam rahmatullahi alaihi yayi domin sunna da Shi'a mu kusaci juna. Da idan har wayanda suke mazahib daban-daban an umarce mu da mu kusaci juna, ina kuma ga mu da muke mazhaba ɗaya? Don haka hannunmu a buɗe, kuma muna miƙa wannan dankon wahada, dankon zumunci ɗin ga dukkanin ɓangarorin 'yan ja'afari cewa mu yi ƙoƙari mu kyautata harshe, mu kyautata niyya, mu kyautata ma'amala tsakaninmu da dukkanin wanda suka zamanto 'ya'yan Imam Sadiq ne, 'ya'yan Imam Ali ne. Mu ragan ma juna, mu yi ƙoƙarin ganin yadda za mu rage fitintinu da zarge-zarge a tsakaninmu a cikin gida ko a waje. Yana da kyau mu ga yadda za mu iya taimakawa juna domin mazhabanmu ta daɗa samun karbuwa a wannan ƙasa ɗin, mazhabanmu ta daɗa samun kyan gani, ta daɗa samun kyan ambato a wannan ƙasa ɗin, a daidai lokacin da muke faɗakar da kawo kanmu magana daga a'imma: kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum, jurru ilaina kulla mawadda. Mu zamanto masu kira ba da harshe kaɗai ba, ko mu zamanto masu jawo dukkanin soyayya da ƙauna wa Ahlul Bait. Muna da ɓangarori daban-daban na 'yan jafari, ba sai mun ambace su ba. Don haka muna mika hannun 'yan uwantaka gare su duka, muna kuma kira zuwa ga kyautata fuskar Ahlul Bait, sannan muna kira zuwa ga bin doka da oda ga dukkanin 'yan jafari. A wasu kira ɗin za su zamanto am ne da mu da 'yan sunni ɗin duka. Daga cikin abin da ya shafi ɓangaren mu har yanzu 'yan jafari, akwai wayanda suka zamanta suna zagin Saida Aisha, suna zagin sahabbai, suna zagin rumuz na 'yan sunni, wasu manya-manyan jigogin 'yan sunna, wasu halifofi, don su haddasa gaba da ƙiyayya da fitina tsakanin 'yan sunna da Shi'a. Wannan malamanmu sun ba da fatawa, sai Alkaidi ya ba da fatawa, sai Sistani sun ba da fatawa, maraji'anmu su sai Imam duka sun ba da fatawa akan haramcin zagin sahabbai, haramcin kaskanta Ummul Mu'minin, haramcin kaskanta ko aibata dukkanin rumuz, dukkanin jigogi na 'yan sunna. Wannan irin salon wa'azi ya samo asali ne daga Shi'a da ake kira na London. An kuma san ko su wane ne London. Yanzu a ce cibiyar 'yan sunni tana London, kaga ba za mu yadda ba. Mun san cibiyar 'yan sunni a ina ne, a Saudiya ko a Masar. Mu ma 'yan Shi'a cibiyar mu ba a London ba ne, cibiyar mu a ina? Ko Qum ko Najaf. Saboda haka dukkanin wayannan masu zagin Ummul Mu'minin, masu neman jawo baraka tsakanin Shi'a da sunna, ina ne cibiyar su? London. Wannan 'yan mulkin mallaka da suka mulke mutum baya kuma har yanzu suka ci gaba da sabon nau'i na mulkin mallaka. To muna jawo hankali 'yan jafari cewa mu guji irin wannan shi'anci na London, mu guji irin wannan shi'anci na haddasa gaba da fitina tsakanin al'umman sunna da Shi'a. 'Yan uwana 'yan sunni kuma, kira gare mu, wannan taro ɗin na wahada mun ji daɗi sosai da alaramma daga Nagunda, ɗan sunni ne amma ya amshi gayyata ɗin ya zo. Za ku ga ga hakimin mu na nan ko kuma dagaci, za ku ga ga mai unguwa, za ku ga ga wasu kusoshi nan cikin 'yan sunni su ma sun halarci wannan guri. Kiranmu ga 'yan uwa 'yan sunni, mu sani cewa Alkur'ani ya haɗa mu, aƙida ta haɗa mu, alƙiblan mu guda, sallah, azumi da sauran furu'a na addini duka sun haɗa mu.
Jigo manzon tsira da Ahlul Baiti duka sun haɗa mu, amma wa'incan da za su nemi gwara kanmu, waɗancan da za su nemi haddasa fitina da gaba a tsakaninmu, su ba su ga ɗaya, ba su ga sunna, ba su ga shi'a. Wayannan da za su zo su nemi haddasa fitina tsakanin 'yan shi'a da 'yan sunna, ba sunnan ba ne ba kuma shi'an ba ne. Ba sa shiga masallaci su yi sallah tare da ku, ba sa fuskantar alƙiblar mu, ba sa zuwa haji, ba sa yin umra, ba sa azumi. Yanzu ga azumi na tafe, za ka ga wannan kafiran ba ruwansu da wannan abubuwa ne. Ta amma dan menene za mu sake har wayanda ba musulmin ba su zo su shiga tsakanin su raba mu al'umman manzon tsira? Muna jinjina ga malaman sunne waɗanda duk lokacin da aka je musu da zargin 'yan shi'a, aka ce shi'a sun yi kaza mara kyau, za ka sun ɗaya mana uzuri, sun ɗan ba mu uzuri. Wato abu ne tabi'i cewa cikin 'yan sunnin akwai 'yan menene wuce gona da iri, sawa'un a ɓangaren ɗarika ne, a ɓangaren izala. Sai mu ma 'yan shi'a za a iya samun masu wuce gona da iri, za a iya samun masu menene zage-zage da ɓatanci, amma ba shi ba ne karantarwa shi'anci, ba shi ba ne kuma karantarwa 'yan sunni. Ka iya samun wasu masu zage Allah subhanahu wa ta'ala wasu ɓangarorin 'yan sunni din, wasu cikin ɓangarorin 'yan shi'a kaga su zage su Aisha, wasu su yayyanke jikinsu, wai duk karantarwa ne, wanda kuma wannan ɗin jahilci ne, ba karantarwar mu na shi ba ne. Don haka muna kira ga malaman sunni wa'annan waɗanda suka yadda cewa mu musulmi ne, muna kira gare su da a ƙara ƙarfafa wannan danƙon zumunci ɗin, a daɗa samun alaka tsakanin suna da shi'a. A shirye muke, ziyarorin da muka fara za mu ci gaba da kaiwa. A nan tare da mu akwai Dr. Mustapha Shima, shugaban Ashabul Kahfi na Azare, muna masa barka da zuwa. Dukkanin irin wa'annan malamai din muna fatan Allah ta'ala ya ƙara musu ɗaukaka, ya ƙara musu kishin addini. Kira na gaba shine abin da ya shafi ƙasar tamu gaba ɗaya da musulminmu da kiristanmu, cewa Najeriya dai tamu ce dukkaninmu. Wayannan iyakoki, wayannan hudud, wayannan boda da ake da sunan ƙasarmu ba ta 'yan kudu ba ne su kaɗai, ba kuma ta 'yan arewa su kaɗai ba, ba kuma ta 'yan ina ba, ba ta kabilu Bahaushe ko Inyamuri ko Bayarbe. A Najeriya ɗin tamu ce dukkaninmu. A sabili da haka muna ganin faɗace-faɗace, zuzuta al'amura, harzuka jama'a akan juna. In shiga cocin ɗauki microphone in yi ta zage-zage, in yi ta ambaton musulmi da sharri da bala'i. In shiga masallacin ɗauki microphone in yi ta iza musulmi, ina harzuka su akan 'yan Kirista. Dukkanin wannan zai daɗa mai da ƙasar mu baya, zai ciyar da ƙasar mu baya. Muna ganin wasu ƙasashe da suka ci gaba ba da zubar jini suka ci gaba ba, ba da rabe-rabe da kashe-kashe suka ci gaba ba, ta fuskar ilimi da inganta al'amuransu da gina ƙasarsu suka ci gaba. Don haka a nan Rasul Azam na mika hannun 'yan uwantaka ko kuma hannun 'yan ƙasanci ga dukkanin ɓangarorin ƙasarmu domin mu gina ƙasa, domin mu gujewa fitintunu, domin mu guji duk wayannan matsaloli da za su daɗa kekketa Najeriya, su raba ta, su hana mu zaman lafiya. A daidai wannan lokaci muke kira ga mallakan katin zaɓe, wanda Rasul Azam cikin manufofinmu shiga siyasa, muna da kansiloli, muna da 'yan siyasa, muna da 'yan takara, muna da wayanda suke, muna fata nan gaba hatta manya-manyan mukamai ma za su riƙa a ƙasa ɗin. To mu a tafiyar mu mun yadda mu shiga siyasa, mun yadda mu jefa ƙuri'a, mun yadda mu yi amfani da wannan damar da constitution na ƙasa ya ba mu domin mu isa ga mene manufofin gina ƙasa, manufofin gyara Najeriya. Wala Allah wani ya ci zaɓe jiya, ina zaton zai kyautata mun, ina zaton zai mun adalci, ina zaton mutum ne wanda zai haifar mana da ci gaba. Amma saboda yanayi na bil'adama, tunda babu isma tare da shi, sai ya gaza. To ina da dama wannan karon tunda zaɓe ya zo in zaɓi wani ba shi ba. Idan babu hamayya lallai za mu ci baya sosai.
Don haka muna kira ga su ma ɓangarorin da suke zaɓe ɗin a kiyaye wannan haƙƙi na hamayya ɗin, a kiyaye wannan haƙƙi na mutunta juna. Siyasa ba da gaba ba da ake faɗi. A dukkanin 'yan Jafari dama dai daidai gwargwadon mun yi ta nasiha, amma muna ƙara nasiha da mu mallaki katunan zaɓe, mu ga yadda za mu taimaka wajen ciyar da ƙasar mu gaba, wajen samar da asibitoci da muke buƙata, makaranti da muke buƙata, gyaran hanyoyi da ake buƙata, da dukkanin sauran al'amura na ci gaba. Muna fata za a yi la'akari da wannan domin ya zamanto muwa mun taka rawa. A ƙarshe na ƙara godiya ga wayannan jama'a daban-daban da suka halarci wannan guri, musamman 'yan majmu'a da suka raba dare suna ta ƙoƙarin gyara wannan guri din. Akwai lokacin da ruwa ya gyara rumfunan mu suka faɗi, amma wayannan ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ci gaba da ƙoƙari. Akwai wayanda ya zamanto sun hana ma kansu jin daɗi, sun hana ma kansu yan wasu wazifa na gidajensu, dukkanin ƙoƙarin su ga dai wannan taro din ya kai ga gaci. Akwai ɓangaren welfare masu tanadar mana abin sha da abinci. Akwai wayanda suke lura da ci gaban baki. Muna godiya ga 'yan majmu'a wanda suka share mana hawaye bayan 'yan tangarɗa da aka samu. Muna godiya ga dukkanin jami'ai da suka halarci wannan guri. Mun kai musu takardu na sanarwa dangane da tarukanmu, kuma suka ba mu dispatch. A nan tare da mu akwai mataimaki ko kuma wakilin kwamishinan 'yan sanda, muna masa jinjina. Muna godiya ga ɓangaren 'yan sintiri, muna godiya ga ɓangaren 'yan sanda. A kullum DPO muka je masa da bukatunmu, za mu ga yadda yake taimaka mana. Muna godiya ga camomin Rasul Azam daga ɓangarori daban-daban da suka shigo, masu unguwanni wanda suka zamanto idon jama'a, musamman mai unguwa ko dagaci daga can ɗan bare ma ya zo na nan, wakilin hakimi na nan shi ma ya ziyarce mu, wanda a baya can maulidi ma ya kawo mana ziyara. Muna jinjina gare su, muna godiya, muna kuma fatan irin wannan zumunci da mutanen wannan gari na Dawanau suke nuna mana a kullum, muna fatan zai ɗore insha Allah har kuma mu rayu tare a aljanna. Allah ta'ala ya albarka, Allah ta'ala ya saka da alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sallu ala Muhammad wa